Yau na cikin farin ciki saboda wannan makaranta da aka samu, saboda yau kusan wata 2 kenan na yi tunanin kawo wannan ƙudurin doka ga majalisa, inda masu guda biyu suka amince da kan cewar a canza ita wannan makaranta kwalejin kimiyya da fasaha ta zama wato jami'ar kimiyya da fasaha ta Kabo. To Allah da ikonsa majalisun nan guda biyu da Senate da kuma majalisar wakilai suka amince. Saura dama shi ne a tura shugaban kasa. To kafin lokacin, kafin a tura masa, na same shi ne masa bayani, ya ce to ya amince, in an kawo zai samu. Saboda na faɗa masa amfanin ita wannan makaranta ga ainihin wato matasan mu. Tunda mu Kano duk ƙasar nan bayan da ake da matasa kamar jihar Kano. Kuma matasan nan suna buƙatar ilimi da kuma wato samun ilimin sana'o'i ta yadda za su taimaka kan za su amfana kansu alheri kuma sannan su taimaka ƙasa. To a bisa wannan tafarki Allah da ikonsa shugaban ƙasa ya taɓa hannu, yanzu aka samu jami'a. Yanzu mun samu babban jami'a a ainihin wato garin Kabo a Kano ta Arewa, a jihar Kano a arewa maso yamma. Tunda wannan makaranta za ta taimakawa arewa maso yamma ne gabaki ɗaya, ga ma Najeriya, saboda makaranta ce ta ƙasa gabaki ɗaya, ba wanda ba zai zo karatu a nan makaranta ba. Alhamdulillah.
Mai girma sanata, a baya ka taɓa kai irin wannan ƙuduri majalisa inda ka nemi a ɗaga darajar kwalejin kimiyya da fasaha zuwa jami'a a nan Kano. Shin wane tasiri hakan yake da shi, musamman ma ta ɓangaren inganta fannin ilimin da yake jan hankalinka wurin kai irin waɗannan ƙudurce-ƙudurce majalisa?
Ai wato akwai tsohuwar kwalejin wato ilimi ta Kano, wato Federal College of Education Kano, inda da muka kai kawo domin a mai da ita jami'a. To ni na shi gaba irin wannan tsarin na bi, Allah da ikonsa shugaban ƙasa ya amince ya mai da ita ainihin wato jami'a. To daga bisani aka zo aka canza, dama can ita Northwest University, jami'ar Northwest, ai dama a lokacin mai girma tsohon gwamna Ganduje aka sa mata Yusuf Maitama Sule University, wato jami'ar Mai Yusuf Maitama Sule kenan. Amma daga bisani da wannan gwamnati ta shigo ta goge wannan suna. To jin haka shine sai na ruga na samu shugaban kasa, na ce muna son, saboda abu ne wanda babu daɗi tunda an riga an sa sunansa kuma a canza masa suna. Shine na samu shugaban kasa na ce to kuma ina da wata buƙata har yanzu, duk da cewar ka mai da wannan makaranta jami'a a bisa buƙatar mu, amma kuma ina son a mai da ita wato sunan, a sa mata sunan Yusuf Maitama Sule, marigayi Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Alhamdulillah, Allah da ikonsa ya amince, ana kai masa takarda ya sa hannu, saboda shi shugaban kasa mutum ne masoyin ainihin wato jihar Kano da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Shi sa da yake ta mana waɗannan abubuwa. A cikin shekara 2 ya amince da bukatunmu na kafa jami'o'i guda biyu, wanda ba taɓa samun irin wannan ba a tarihin ƙasar nan. Ko bayan ma jami'o'in nan guda biyu, gashi kuma an kafa kwalejin kimiyya da fasaha a ainihin wato garin Rano. A cikin ɗan wannan lokaci ya kafa ko kuwa ya kama makarantu kenan guda uku: ta Rano, kwalejin fasaha da kuma kimiyya da fasaha, da kuma ainihin wato wannan jami'a ta kimiyya da fasaha a Kabo, inda za a dinga koyar da al'umma tun daga digiri da farko har digiri da uku, digirin digirgir kenan. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma abu ne wanda zai zauna har nan gaba, har illa masha Allah, insha Allah.
Kuna ganin kawo waɗannan jami'o'i kamar ba su yi wa jihar Kano yawa ba, kasancewar yadda jihar Kano ta yi shura da manyan jami'o'i?
Ina ko za su yawa, aikin san Kano ita ce tafi ko ina yawan matasa. Kuma abin da ake buƙata shine a ba su ilimi wanda zai taimaka musu, tunda ilimin na fa shine ruhin rayuwar ɗan adam ma gaba ki ɗaya. Idan babu ilimi ai babu ƙasa, saboda ilimi zai taimaka wajen gina matasanmu, su kuma matasa su ne ruhin ƙasa, su ne ainihin wato waɗanda suke tafiyar da abin da ya shafi gina ƙasa, kuma su ne manyan gobe insha Allah.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.